Tun da yake tare da su Fir'auna ba san bai imani da Annabi Musa ba ne. Wannan shine taqiya kenan. Eh, da Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqatan. Idan ka shiga arna da za su cutar da kai, to ka ɓoye aqidanka, yana da kyau. Kar ka jawo kanka musifa. Haka ake yi, wato sai kana da imaninka a cikin zuciyarka, ka je kai ta kanka ba wanda ya sani. Wannan Allah ya yarda da wannan, shine illa an tattaqu minhum tuqatan, sai dai za ku iya taqiya taqiya. Idan kaga inda za a cutar da kai ne, to ka ɓoye musuluncinka, ka fita lafiya. Wato Allah ya yarda da wannan. Amma wa qalbuhu mutma'innun bil imani, ka tabbata zuciyarka na cike da imani da Allah, don kar a cutar da kai, Allah bai so a cuce ka. Don haka ya katumu imanahu, yana koye imaninsa da tsiya ta tsiya tsakanin shi da Fir'auna, ya ce a bar shi zai kashe Annabi Musa. Wannan mutumin ran na fata ya bayyana, ya ce a taqatuluna rajulan, za ku zo ku kashe wani mutum an ya kula ko rabbi Allah, don ya zo ya riƙa ce muku rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah shi kadai, sai ku kashe shi. To qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, kuma gashi abin da duk ya zo da shi ya zo muku da hujjoji daga Ubangijinku, ya zo muku da abu kaza, ya zo muku da abu kaza, duk daga Allah ne wannan. Yanzu ku tashi ku ce za ku kashe shi. Yace to ni shawarar da zan bayar, wa in yaku kadiban, idan mutumin nan da ya zo ya ce mana daga Allah yake, ƙarya ya zo ya yanka mana, to fa alaihi kadibuhu, sakamakon musifan ƙaryan zai dawo kansa. Wa in yaku sadiqan, amma fa in ya zama mai gaskiya ne, ba shakka ne Allah ne ya aiko shi ba, duk yusibukum ba'du allazi ya'idukum, duk shashin abin da yake ce in ba ku yi kaza ba bala'i zai same ku fa zai sauka a kanku. Ku shakkara. Yace shi shawarar zai bayar kenan a fadan Fir'auna. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi, bai fiye da alƙawan mutane, man huwa kadibun mustabun kazzabun, wanda yake mabarnaci irin su Fir'auna, kazzabun ko sai murtabun, mai shakkan Allah da kazzabun, mai yawan ƙarya. Na'am.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Yace ya qaumi, ya ce menene? Lakumul mulku yawma zahirina fil ard. Ya fito a fili da ya ku mutane na, babu shakka lakumul mulku yawma zahirina fil ard, yau mulki a hannunku yake, kuma zahirina, ku ne madaukaka, ku ne masu rinjaye, ku ne masu ƙarfi a bayan ƙasar nan. Kaji abin da ya faɗa musu, babu shakka wannan duk muƙamin naku ne. Zahir ya ce to fa man yansuruna min ba'atillahi in ja'ana, idan Allah ya sako mana azabansa kuma wa zai kare mu? Qala bil mu'minina fa man yansuru min ba'atillahi in ja'ana. Qala fir'aunu, sai ce kai dakata. Fir'aunu ya ce masa dakata, ma urikum illa ma ara, ba abun da nake gwada muku, nake kora ku akan hanyar, illa ma ara, sai abun da na ga ya fi daidai ne. Wa ma ahdikum, bai shirye da ku zuwa ko ina, illa sabilar rashadi, sai hanyar shiriya. Kai za ka zo ka gaya mana wannan mutumin? Ka ji abin da Fir'auna ya ga mu'minun min ali fir'auna, ya dakatar da shi, ya ce
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Wannan mutumin imani ya zauna masa. Wannan mumini dai daga min ali fir'auna ya ce ya qaumi ko wa qala allazi amana, ya ce ya ku mutane na, inni akhafu alaikum mithla yawmil ahzabi, ina ji muku tsoron bala'in da ya samu ƙungiyoyin da suka wuce. Yace musu
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
wa ma Yace misla da abi qaumi nuhi, ai misla azabi qaumi nuhi, abin da nake jin tsoron irin da aka farma ƙungiyoyin farko, irin bala'in da ya samu qaumi nuhi, mutanen annabi Nuhu. Yace ina jin tsoron wannan musifa ta same mu in Allah ya sako ta. Qaumi wa adi, Da abin da ya samu Adawa sanda suka karyata Annabi Hudu, wa Samuda, da abin da ya samu Samudawa lokacin da suka karyata Annabi Salihu, wallazina min ba'dihim, da al'ummomin da suke bayan waɗannan da suka karyata annabawa bala'i ya far musu. To ina ji mana tsoron irin wannan musiba, in ji mu'minun min ali fir'auna. Wallahu yuridu zulman lil alamin lil ibadi. Allah fa bai zaluntan bayinsa. Su wa'incan da Allah ya halaka su suka zalunci kansu da kansu, Allah ya musu azaba. To ina muku tsoron wannan abu, in ji mu'minun min ali fir'auna. Yace:
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Ya ku mutane, mu'minun min ali fir'auna kenan, inni akhafu alaikum yawmat tanadi, ni ina ji muku tsoron gamuwa da ranar da za a kira juna kuma kira ba zai yi amfani ba. Don ka kira a taimake ka, ba mai taimakon ka a wannan yini. Don ka kira a agaje ka, ba mai agajin ka a wannan yini. Kuma Allah zai kira mutane a je a musu hisabi. Yace to ina muku tsoron wannan yini, in ji mu'minin min ali fir'auna. Yace:
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم.
Yawma
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Yawma tuwalluna, yinin da za ku juya baya, mudbirina, kuna masu ba da baya, in shi wannan mutumin. Amma ma lakum min Allah min asim, ba ku da mai kare ku daga azaban Allah ko kun juya.
Gaskiya.
Ina ji muku tsoron wannan yini. Wa man yudlilillahu, kai wanda duk Allah dai ya riƙa ɓadda shi, ya hana shi gane addini, fa ma lahu min hadin, to bai da mai shiryarwa. Ne in dai kan Alqur'ani bai shiryar da mutane ba fa, to kuma mutane sun fada daji. Sai ya ce:
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Malam Idris sun ce lokaci ya yi, sai mu dakata mu din ba nan kuma sai Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi wa laqad ja'akum Yusuf in Allah ya so. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ya Allah, muna roƙonka dai wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah Ubangiji ka ƙara mana wato tsaro, Allah Ubangiji ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka saukar da albarka a wannan ƙasa tamu, ka kare mu daga dukkan sharri na ɓoye da na bayyane ya Allah. Allah ka amintar da mu a wannan ƙasa tamu, ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a wajen sana'o'inmu, ka amintar da mu a hanyoyin ƙasarmu daga gari zuwa gari. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.